Ya Yawwa.
صلوا على النبي الكريم.
Sake faɗa.
صلوا على النبي الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah ya sake maido mu, insha Allah za mu ci gaba. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Allah subhanahu wata'ala yana kiran dukkan mu baki ɗaya cewa kulu mimma fil ardi halalan tayyiban. Ya ku mutane, ku ci daga abin da yake cikin ƙasa wanda yake halal tsarkakakke mai daɗi. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku bi hanyoyin shaiɗan. Innahu lakum aduwwun mubin, domin shi shaiɗan maƙiyi ne a gare ku kuma wanda yake bayyana ƙiyayyarsa. Can baya Allah subhanahu wata'ala ya ce mana huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala shine ya halitta dukkan abin da ke bisa doron ƙasa domin ku, ma'ana 'yan adam kenan. Duk abin da ya zamana babu haƙƙin Allah a ciki, babu haƙƙin wani a ciki, wanda Allah ya riga ya halatta a ci shi, to ya halatta mutum ya amfani da shi. Yanda halal da haram suka biyo marhaloli da dama kafin a yawaitar musulunci ya mamaye duka duniya, to sai ya kasance daga farko abin da ke halal abin da aka san asalinsa, daga baya ya dawo abin da ba a san asalinsa ba. Daga baya kuma saboda wani hadisi na Barira radiyallahu anha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida ya tarar da an dafa nama da romo, sai aka zuba masa waina, amma sai ba a zuba mashi wannan miyan nama da romon ba. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake tambaya, to me ya faru ne an zuba ma kowa wannan romo ya ci da waina amma shi ba a zuba masa ba? Sai aka ce ai Barira ce aka bawa wannan nama sadaka, saboda haka an tabbatar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya cin sadaka sai dai kyauta. Don haka sai ce huwa laha sadaqatun wala na hadiya. To ita in an bata sadaka, to ni kuma sai ta bani hadiya matsayin kyauta kenan. Kaga daga nan sai aka samu wannan fuskar ta halacci. Sannan kuma daga baya sai muka ɗauka cewa lallai dukkan abin da ma baka san asalinsa ba, ta inda ya zo maka fuskar da ka same shi, to shi ne za ka yi amfani da shi, saboda abin da musulunci ya tsara na ladabi.
Idan mutum ya kawo maka abu ga kyauta, to ba za ka tsaya diddiƙin ya aka yi ka same shi, a wani aiki kai, ko wani ƙwadago kai, ko wani albashi aka biya ka, ko wani kasuwanci kai. A'a, kawai dai ya zo ya taimaka maka, ya baka ko kyauta ko sadaka ko makamancin wannan, to kai a wurinka halal ne. Ta inda ya samo kuma ya rage a tsakanin shi da ubangijin shi. Shine aka ce mu ci abin da ke bisa doron ƙasa halal kuma mai daɗi. Allah subhanahu wata'ala a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah tsarkakakke ne, baya karɓar wani aiki ko wani abu sai abin da yake tsarkakakke. Cin halal mabuɗi ne wanda yake sanyawa a samu alkhairai a duniya da lahira, kamar yadda kuma a cin haram ko kuma ma'amala da haram baki ɗaya sababi ne mummuna wanda yake jawo dukkan sharrori a duniya da lahira. Kamar yadda muka ji hadisin nan wanda wani bawan Allah yana roƙon Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, alhali kuma wa mad'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa guziya bil haram fa anna yustajabu lahu, cewa ya shi abin da yake ci haram ne, abincinsa, guzurinsa haram ne, da haram ya ci ya girma. Don haka a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da fuskar cewa to ta yaya za a amsa masa addu'arsa kasancewar shi ɗin nan haram yake ci? Don haka cin haram yana hana mutum ya Allah ya amsa masa addu'arsa. Sannan kuma akwai wani a kissa zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suna zaune, shikenan sai yara suna wasa, kamar yanzu a ce suna ɗan jejjefa wasu abubuwa suna wasa da su. To kwatsam sai aka jeho wani abun wasan yaran nan sai ya faɗo a tsakiyar inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suke zaune. Duk yaron da ya leƙo ya hango wannan abu yana tsakiyar manyan mutane, sai ya kwana ya juya. Sai aka samu yaro guda ɗaya ya tsallaka, ya tsallaka, ya tsallaka, ya je inda abun wasan nan nasu ya ɗauko, ya juya ya kwana. To abin tashin hankali, sai aka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya furta cewa wannan yaro ba na halal ba ne. Kuma ikon Allah, baban shi yana zaune a gurin. Shikenan bayan an tashi ya tabbatar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya faɗin maganar da ba ita bace ba. Ya je gida yana tuhumar matar shi, iyaye ƙoƙarin shi yayi ta tabbatar mashi da cewa wannan yaro dai a nan ta same shi a nan gida. Don haka to shine ya dawo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mishi bayani cewa wannan yaro ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ni ne mahaifinsa. To amma kuma wannan magana da aka faɗa, ya yi binciken yadda zai gano ta, amma dai bai samu ba. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi bayanin cewa ai lokacin da za a samu cikin yaron, ya kasance ya je ibo dabino, akwai dabino a mahaɗar gona da shi da maƙwabcin gonarsa. To sai na maƙwabcin ya faɗo a cikin tashi gonai, kuma ba a yarjejeniyar cewa kowa ya yafe ma ɗan uwan shi akan abin da zai faɗo wannan ya ci ba. To shi kuma ya ibo daga cikin haddana maƙwabcin gonar shi ya kawo gida aka ci. To wannan dabino da ya zama ba halaliyarsu ba, shine da aka ci, ta sanadiyar shi wannan abinci da aka ci na dabino, aka samu a ruwan da aka gina wannan yaro, aka samu cikinsa. Don haka ne yaron ya zama ba ɗan halal ba. Kun ga akwai tashin hankali mai girma, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisi ke cewa a kul ma shi ita fa mislu taf'al, ma'ana ka ci duk abin da kake so ka ci, amma abin da ka cin nan shi za ka aiwatar. Idan ka ci halal, to insha Allah aikin alkhairi za a ga kana ta yi. Idan kuma akasin haka ne, to shi ma za a ga kana ta saɓan Allah. Allah ya tsare mu. Bayan Allah da suka san wannan sirrin, akwai kissar wani daga cikin manyan bayan Allah da ya suka gabace mu, Allah ya ƙara musu rahama, cewa wata rana ya fito ya tafi neman ilimi.
Shikenan ya shiga cikin daji, yunwa ta matsa mashi, ta matsa mashi. Shikenan sai ya hangi wata apple, tuffa, a wata gona. Bai san mai gonar ba, kawai dai lokacin da yunwa ta matsa ma mutum ba zai gane, misali ko da abinci ne aka dafa, ko mun rashin daɗin shi, in dai mutum yana gigice a cikin yunwa zai ci shi dai ya samu cikin shi ya ɗan ɗauki wani abu. To saboda haka bai tsaya tunanin menene ba, saboda azabar yunwa ta matsa mai. Ya je ya ɗauki apple ɗin nan ya gutsira ya ci, an ce ya ci kamar rabi. Sai kawai ya tuna wannan fa ba nashi ba ne ba, saboda haka bari ya je ya nemo wanda ke da wannan a gona ya yafe mashi apple ɗin da ya ci ba da izininsa ba. Shikenan ya taho yana ta tafiya cikin gari yana tambaya gona ta wuri kaza inda ke da itace na apple, yana ta kwatance har Allah ya sanya ya samu wanda ya san mai gonai. Aka yi mai kwatancen inda zai je ya tadda shi, aka ce wuri ne mai nisa, ashe gona ce ta wani babban waliyi bawan Allah shi ma. Shikenan Allah ya taimake shi ya sha tafiya sosai, sannan ya gano inda yake. Da ya je ya sallama, yana riƙe da guntun apple a hannun shi, ya sallama ya gaishe da shi, ya ce mashi to bawan Allah, ga abin da ya kawo ni, tafiya ce ta kama ni, sannan kuma lalurin yunwa ya riske ni akan hanya, sai na haɗu da wannan apple a wuri kaza, na ɗauka na ci, sai aka gaya min gonar ka ce, don haka zowa ne neman gafara a yafe mani, na ci wannan abu ba da izinin ka ba. Wannan bawan Allah mai hikima mai basira ya tabbatar da in ba mai tsoron Allah ba, wane ne tun daga daji mai nisa dan ya ci ‘yar guntuwar apple? Saboda in ba mutum yana da tsoron Allah ba zai je neman a yafe mai ba, saboda ya san ba haƙƙin shi ba ne ba. To shi kuma wannan tsoron Allah bawan Allah shi ya burge shi, ya nutsar da zuciyar shi, sai kawai ya kawo hikima irin ta bayan Allah, sai ya ce mashi to ba zan yafe maka ba sai na kafa maka wasu sharuɗa in ka ɗauka tukunna. Sai ya ce to insha Allah. Ya saurare shi, ya ce to sharaɗin da zan yafe maka sai ka yadda za ka auri ɗiyata. Ya yi tunani, shi da ya tafi hanyar neman ilimi kuma ba wai sanin shi aka ba, yanzu nan sai a haɗa shi da aure. Ce to kuma ma bugu da ƙari, ita wannan ɗiya kurma ce, makauniya ce, gurguwa ce, bebiya ce. To ya za a yi, ka yadda? Wannan bawan Allah zuciyar shi tana tunani, to idan ya aure ta shin jinyar ta zai yi koko ya za a yi? Zuciyar shi da yana ta tunani, kuma ya tabbatar da in ba a yafe mashi ba to wurin Allah akwai gyara. Don haka ya sallama ma Allah, ya ce to ya yadda. Wannan bawan Allah ya ce to alhamdulillah. Aka shirya da abin da aka shirya da almajirai da sauran kowa wanda zai ba da gudunmuwa ta hidima, mai ba da kyautar gida, mai ba da kyautar gona daga cikin bayan Allah nan, mai ɗaukar ɗawainiya, kowa ya ba da hidimar shi dai. Aka haɗa aka ɗaura ma wannan bawan Allah aure da wannan yarinya. Aka je aka kai amarya, aka ce mashi to an kai amarya, saboda haka bismillah, an kai duk abin da ake buƙata. Sai ya tsaya bakin ƙofar gida, to in ya shiga sallama zai yi ko shiru zai ya shiga? In ya shiga ya yi sallama, to wa zai ansa mashi? Kuma idan ya shiga ta yaya za ta gan shi, ko shi yaya za a ya ganta, kuma ya za a yi mata magana? Shikenan aka ce amarya na lulluɓe, sallama, ya ce to bari in sallama dai, in na yi sallama mala'ikun rahama za su amsa mani. Shikenan sai ya sallama. Yana yin sallama aka ce sai ya ji wata irin daddaɗan muryar da bai san irin ta ba ma, kawai sai ya an amsa mai sallama. Sai ya fara tunani, kai a'a, yana buɗe labule kuma sai ya tadda mace ce kyakkyawa mai cikakkiyar halitta. Shikenan ya mata magana, suka gaisa, sannan sai ya koma gida can gidansu, ya je ya sallama, ya gaya ma wannan bawan Allah, to kaji kaji akara maka lawo, gashi gashi gashi.
Yanda aka gaya min, ina ta tunanin yanda zan shiga in riske ta, amma kuma ka ga ka ji abin da na gani. Sai ce na'am. Abin da ya sanya dama tun lokacin da aka Allah ya sanya ya samu kyautar wannan yarinya daga Allah, to yana roƙon Allah ya kawo mashi mutum mai tsoron Allah wanda zai aura ma ita. Shi ya sanya ita ma renon da aka yi mata, abin da ya sanya ya ce mashi kurma ce, makauniya ce, gurguwa ce, ya ce to tun da take bata taɓa zuwa wurin saɓon Allah da ƙafafuwanta ba, shi ya sanya ya ce gurguwa ce. Sannan ya ce tun da take bata taɓa taɓa wani abin da Allah ya haramta mata ta taɓa ba, shi yasa aka ce kuturwa ce. Abin da yasa ya ce kuma makauniya ce, bata taɓa zuwa ganin inda abin da Allah ya haramta a gani ba, shi yasa ya ce mata makauniya ce. Kuma bata taɓa jin maganar wani wanda ba muharraminta ba ko wani abu na saɓon Allah, shi yasa ya ce mashi kurma ce. Ma'ana abin da yake nufi, duk abin da ake tunani na saɓon Allah na matasa ko 'yan mata ko makamancin wannan, to Allah ya tsare mashi ita. Don haka shi ya sanya shi ma yake ta roƙon Allah ya kawo mashi mutum mai tsoron Allah. To tunda ya samu wannan, ya tabbatar wannan bawan Allah za a samu alkhairai da yawa a cikin al'umma sanadiyarsu. Don haka ya koma, aka ce wannan bawan Allah da ya haifi wani hamshakin faƙihi wanda duniya ta amfana da shi, daga cikin irin ɗabi'un da aka samu daga ita wannan amarya da aka aura, ya ce tun da ta haifi wannan ɗan nata, a manta sunan shi, wani shahararren malami ne wanda ya zama shi ne ɗansu. Tun da aka haife shi ba ta taɓa ba shi mama ba tare da tana da alwala ba, ba ta taɓa ba shi abinci ba ba tare da tana da alwala ba. Saboda haka duk abin da aka karanta mashi nan da nan sai ya haddace shi. Da aka bi diddiki to sai aka tabbatar da tsarkin cin halal na asalin iyaye, sannan kuma tare da tsarkin zuciya da kula da kiyaye a tsarkake abubuwa daga abin da yake na shedan ko na saɓon Allah. Kun ga cin haram yana da matuƙan muni a cikin addinin Musulunci, sannan kuma yana sanya a rinka haifar yara waɗanda suke ƙeƙasassu ko kuma yara waɗanda suke marasa ji. To muna fata Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan tsokar da ta gini da haram, to lallai ba abin da ya dace da ita sai wutar jahannama. Allah ya tsare mu baki da albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, ya ce kuma kada ku bi hanyoyin shaydan, innahu lakum aduwwun mubin, domin shi shaydan maƙiyinku ne wanda yake nuna ke bayyanannen ƙiyayya a tare da ku. Cewa bin hanyoyin shaiɗan, dukkan mutumin da aka ce mashi ga Alƙur'ani, ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce, ga sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga abin da ya umarni, ga abin da ya hani, to matuƙar bai bi su ba, to lallai shaiɗan ne zai zamo jagoransa. Duk wanda ya rasa jagora a addini, to tabbas shaiɗan shine zai zamo yana jagorancin lamarinsa. Don haka ba inda shaiɗan zai wuce. Qur'ani ya gaya mana inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, yana neman jama'a sane domin su zamo ma'abuta shiga wuta. Allah ya tsare mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Inna ma ya'murukum bisu'i wal fahsha wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Lalle shi shedan abin da yake umartar ku shine da mummunan aiki da alfasha, sannan kuma yana sanya ku ku faɗi abin da ba ku sani ba tsakaninku da Allah. Don haka aiki ne na shedan. Qur'ani ya ce wa inna shayaɗina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in da'atumuhum innakum lamushrikun. Lallai shedan da jama'arsa suna yi ma mutum wahayi domin yayi jayayya da al'amarin Allah, domin kowane mutum da dama wanda kullum Ita zuciyar nan ita ce ake ƙoƙarin a gyara, domin ita ce take tasarrufi a cikin jikin mutum. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salahal jasadu kullihi wa idza fasadat fasadal jasadu kulli ala wa hiya al. Cewa a cikin jikin mutum akwai wata tsoka guda ɗaya wadda idan ta gyaru dukkan jikin mutum ya gyaru, idan kuma ta ɓaci dukkan jikin mutum ya ɓaci. Wannan tsoka ita ce zuciya. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ana itikafi, shikenan ya zo wucewa, wani mutum ya zo wucewa sai ya tadda ɗaya daga cikin iyalansa ta kawo mishi abinci, har ya zuro kansa kamar ta tagan masallaci ta wanke masa kansa. To an ce lokacin kamar da jijjifin duhu-duhu, gari bai yi da wayewa ba, shine wannan mutumin na gittawa ya wuce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kirawo shi ya ce kalli iyalina ce wance, ma'ana matata ce wance, ko da ni ka gane ita baka gane ta ba. Sai ce ya Rasulullah, haka ma sai ai ma wani mummunan zato. Ya ce a'a, inna shaidana ya jiri min ibna adama majrad dam, domin shi shaidan yana gudana a cikin jikin mutum yadda jini yake zagayawa a cikin jini a cikin jikinka. To don haka babban abin da mutum zai yi ya yaƙi shaidan daga gudana a cikin jikin shi, to shine cewa ko da wane lokaci ka zaburar da zuciyarka a cikin zikiri, shine abin da yake korar shaidan. Inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Lallai ita zuciya tana umurtan mutum da yin mummunan aiki sai dai wanda Allah ya yi masa rahama. To Allah ya sa muna cikin wanda ya masa rahama, wanda suka gagari shedan, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin lokacin da yake gaya wa Annabi Adam alaihi salam a gaban Ubangiji cewa tun da dai saboda Annabi Adam aka tsine mashi, aka jefe shi da rahama Allah, aka nisanta shi, to shi ko sai ya halakar da zuri'ar Annabi Adam baki ɗaya. Sai Allah ya ce illa ibadallahi mukhlasina, sai dai bayin Allah waɗanda suke tsarkakakku. Shi ma ya ce, Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultanu, lallai bayina na ƙwarai tsarkakakku, to lallai ba shaidan baka da iko a kansu, illa manitta ba aka minal gawi, sai dai waɗanda suka bi ka daga waɗanda suke batattu. To Allah ya tsare mu daga bin shaidan. Dukkan abin da mutum zai yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka ma'auni cewa la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bi. Mutum imanin shi ba zai zamo ya cika ba sai zuciyar shi tana son abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Misali, kowane aiki da mutum zai yi a cikin rayuwarsa, da na ibada da na al'ada, duka musulunci bai bar komai ba sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani a Qur'ani. Ma farradina fil kitabi min shay'in, ba mu bar komai ba a cikin littafi face sai da muka bayani a cikinsa. To don haka wajibi ne duk abin da mutum zai yi, imma dai na ibada imma na al'ada na rayuwar yau da kullum, lallai ka nemi ilimin abin nan don ka san yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so a yi, kai ma kai ƙoƙari ka iyaka ƙoƙarinka. Idan ba haka ba ko, to lallai shedan zai ribace ka. Idan ka kubuce ta wani wurin, to lallai zai koma ta wani wurin ya ribace ka ya halakar da kai. Allah ya tsare mu, ya sa mu cikin bayin Allah wanda suke tsarkakakku daga sharrin shedan, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Idan aka kirawo su cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kirawo su, ku zo ku bi Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu, ku zo ku bi abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar. Qalu, sai su ce, bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. A'a, mu dai za mu bi abin da muka riski iyayenmu suna yi ne. To shine Allah subhanahu wata'ala baya mamaki, sai tambaya kamar ta ban mamaki. Awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an, ko da ya kasance kam iyayen nasu sun zamo ba sa hankaltar komai, wala la yaqiluna shay'an wala yahtaduna, kuma ba su zamo suna shiriya da wani sako da ya zo daga Allah ba. Kamar misali, mutumin da ya wayi gari ya tadda iyayensa mutanen kirki ne musulmi, to kaga abin kyama ne, abin tir a wayi gari shi ya zama baya bin turbarsu, ko ya zama na shi gashi musulmi amma baya da wa'inda yake mu'amala da su sai wanda ba musulmi ba. Saboda haka komin yanda yake kulawa, yau da gobe dole sai mu a ɗabi'a shi ta shafi ɗabi'a wa'innan mutanen, dole sai ɗabi'a shi ta kwaikwayi tasu. Don haka ake son mutum ya rinka zama da mutanen kirki, ko da iyayenka ne. A wata aya tana cewa, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tudi'huma. Ko da iyayen naka su da kansu suka tirsasa ka akan ka haɗa bautar Allah da wani abu, ko kuma ka saba wa Allah, ko kuma ka ƙi yin wani abin da yake na biyayyar Allah ne, to lallai kai ƙoƙari da hikima kar kai musu biyayya. Kuma wannan bai baka dama ba wanda za ka yi masa rashin kunya. An ba mu a aya akan Annabi Ibrahim alaihi salam tsakaninsa da ɗan uwan babansa Azara, wanda ba shi ne mahaifinsa ba, baffansa ne, ɗan uwan mahaifinsa. Lokacin da yake aiken shi ya je tallan gumaka, bai taɓa cewa ban zuwa ba, sai dai ya karɓa ya je ya ce wa zai sai abin da ba zai mishi amfani ba, ya gama zazzagawa ya dawo ya aje. In magana ta kama kuma zai masa nasiha, ya abati la ta'budu shaytan, inna shaytana kana lirrahmani asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun minar rahmani fatakuna lisshaytani waliya. Ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Cikin a tausassiyar murya da cikin ladabi da karramawa yake ma ɗan uwan baban shi nan nasiha akan cewa kar ya bi a abin da zai batar da shi na daga shedan. To ballantana kuma ba iyayen ne naka suka ce ba, a'a, sai ka koma ka ce abin da iyaye da kakanni suke yi shi za ka ɗauka, bayan kuma shi wannan abin ba addinin Musulunci ba ne. To kaga kai ma ka zamo baka da hankali kuma baka ɗauki abin da zai zamo shiriya ba kenan. Don haka aka ce a walau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun, ko da iyayen nan ba su da hankali kuma ba su zamo shiryayyu ba, abin da mutum zai yi alfahari da shi na cewa ba zai sauka akan abin da iyayen shi suke da shi ba, shine irin na Annabi Yusuf alaihi salam. Yana cewa wattaba'tu millata aba'iya Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ila ma kana lana an nushrika billahi min shay, zalika min fadlillahi alaina wa 'alan nas. Dan haka iyayena Annabi Ibrahim, Annabi Isma'il, Annabi Ishaq, dukkan su ba su zamo mushrikai ba ta kowace fuska. Saboda haka wannan falala ce daga Allah, abin da za mu hau wannan turba kenan. Don haka ya zama wajibi ga kowane musulmi ya yi ƙoƙari ya hau turbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ce turbar iyaye, ita ce turbar kakanni wadda mutum zai riƙe, wadda za ta kai shi har zuwa gurin Allah. Allah ya tabbatar da mu a bisa hanyar sa madaidaiciya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع، كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء. صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون. Yace misalin kafirai yayin da ake kiransu zuwa ga addinin Allah, saboda idan mutum Allah ya riga ya faɗa da shi, to baya gane gaskiya. Idan ya ga gaskiya sai ya ce ita ce ƙarya, in ya ga ƙarya sai ya ce ita ce gaskiya. Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighayri alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila rushdi la yattakhiduhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhiduhu sabila. To su misalin su shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yake gaya mishi. Masalin lazina kafaru, misalin kafirai, kamathalin lazi yan'iqu, kamar misalin wanda yake wa dabbobi ne magana. Dabbobi idan ka zanna kana musu nasiha a matsayin mutane, za su fahimci abin da kake cewa? Ba za su fahimta ba. Za zai su ji sauti amma ba tare da sun gane me kake cewa ba. Kamathalin lazi yan'iqu bima la yasma'u, bisa ga wanda baya ji, illa du'a'an wa nida'a, sai dai abin da ake faɗa. Misali yana jin dai, in dabbobi ne kake masu magana, babu abin da za su iya fahimta na ba da umarni ko hani. Za dai su ji murya su waiwayo su kalle ka, amma ba tare da hankali ya fassara masa abin da kake nufi ba. Summun bukmun umi, su sun zamo kurame ne, bebaye ne, kuma makafi ne daga barin gaskiya. Fahum la yaqilun, kuma alhali ba su da hankali. A wata aya tana cewa su waɗanda suka zamo masu wannan siffai, ula'ika kal an'ami bal humu adal. Suna da idanuwa amma idanuwan ba su ganin gaskiya, suna da kunnuwa, kunnuwan ba su jin gaskiya, suna da bakuna, bakunan ba su furta gaskiya. Saboda haka Allah yake cewa ula'ika kal an'ami bal hum adal. Su wa'innan mutanen kamar dabbobi suke, kai gara ma dabbobi, su daman can Allah bai yi su da hankali ba. Allah ya tsare mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. Nan kuma Allah subhanahu wata'ala ya keɓe zaɓaɓɓun bayinsa muminai, ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kulu min ɗayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan halal wanda muka azarta ku, washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, kuma ku zamo kuna gode wa Allah in dai kun kasance ku Allah kuke bauta mawa. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihil mursalina. Haƙiƙa Allah ya umarci muminai da irin umarnin da ya ba wa manzanninsa. A cikin suratul mu'minun yana cewa ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ya ku manzannin Allah, ku ci daga daɗaɗan abubuwa na halal kuma ku aikata aiki na ƙwarai. Don haka dukan abin da yake halal babu haƙƙin Allah a cikin haramtawa, babu haƙƙin wani cewa nawa ne, to lallai ya zama naka, Allah ya halatta maka ka yi amfani da shi. Saboda haka shine Qur'ani ya ce kulu min ɗayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azarta ku da shi, washkuru lillahi, ku gode wa Allah. A godiyar Allah ita ce wadda ta haɗa da wannan ayoyi guda biyu, washkuru ni'matallahi ta cikin suratul Nahl, suratul Naml, washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun, da kuma washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Dukkan abin da Allah ya ba mutum na daga falala a rayuwarsa, to wajibi ne ya nuna godiyar shi ga Allah. Daga nan ne aka samu idodi da ake gabatarwa a musulunci. Kamar misali idin babbar sallah, ana yin shi a Makka, a yanka dabbobi, godiyar Allah, alhazai sun je sun yi arfa, sun sauko lafiya. Saboda haka Allah ya umarni A yanka hadaya ga waɗanda suke a Makka kenan, a yi hidima, a gode wa Allah. Su kuma waɗanda ba su je ba a wannan shekaran, ana kiran abin da suke yankawa na dabbobi da sunan layya. Haka kuma kamar wannan lokacin, idan aka gama azumin watan Ramadana tsawon wata guda, to godiyan da za a yi wa Allah, wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. A fita gari a yi sallar idi, a yi kabbarori domin nuna godiya da Allah akan wannan babbar baiwa ta kammala godiyar Allah ta sauka Alƙur'ani a cikin wannan babban wata. Domin idi ne ake yi a wannan wata na godiyar Allah da ya saukar da Alƙur'ani a irin wannan lokacin. Kamar yadda a Najeriya duk in shekara ta zagayo a watan Oktoba ake murna da farin ciki da irin ranar da aka samu 'yancin kai ta dawo. Don haka mu kuma a Musulunci, duk in watan Ramadana ya zagayo ake yin azumi da kuma ƙiyamun laili da yawan lillinka ibadu gwargwadon iko, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma shi ɗan aiken da aka aiko da wannan sako, shine mala'ika Jibrilu alaihi salam, da rana a siffantu da iya abin da za a iya na siffantuwa da ayyuka halayen mala'iku, shine babu ci, babu sha, babu gabatar da duk wani aiki na sha'awa tun daga fitowar alfijir har zuwa faɗuwar rana. Da daddare kuma aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne qiyamul laili, karatun Alƙur'ani, yawan sadaka da dukkan ayyukan alkhairi. Shine abin da ya ba da wannan idi na sauka Alƙur'ani. Sannan kuma an kammala shi, a fita a idil fitri a gode ma Allah saboda wannan. Sannan kuma idan Allah ya ba mutum falala ya karanta Alƙur'ani tun daga farko har zuwa ƙarshen shi ya khatama, to shi ma an samu dalilin godiya, a yanka dabbobi, a hidima, a gode wa Allah sanadiyar karanta Alƙur'anin nan kaf ɗin shi. Haka kuma in haddacewa mutum ya yi, ko kai ko ɗanka, Allah ya ba ku falala ta hadda Alƙur'ani tun daga farko har zuwa ƙarshen shi, to shi ma godiyar Allah ne, a yanka dabbobi, a yi hidima, a faranta, a nuna godiya zuwa ga Allah. Haka nan ma idan Allah ya ba mutum arzikin yin aure, shi ma godiya ce, nuna godiya ne zuwa ga Allah, a yanka dabbobi, a yi hidima, a yi farin ciki wanda ake kira walima don godiyar Allah. Haka ma in Allah ya baka mahalli, kamar misalin gida, shi ma ana yin godiya ga Allah, a yanka dabbobi, a yi hidima, a yi farin ciki saboda nuna godiya gurin Allah. Haka nan ma idan Allah ya baka kyautar ɗa, abin haihuwa, shi ma a yanka dabbobi, a yi hidima, a gode wa Allah sanadiyar wannan kyauta ko falala ko ni'ima da Allah ya ma mutum. To Qur'ani yana gaya mana, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un." Da wannan dalili ne a sha'ani na hidimai maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zamo lallai wajibi, mafi girman idi a cikin duka idodi, saboda saukar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne aka samu addinin Musulunci, aka samu Alƙur'ani wanda ya koyar da mu sallah da muke ganawa da Ubangiji da ita baki ɗaya. Shine Allah subhanahu wataala ce, "Washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun." Mu gode wa ni'imar da Allah ya mamu. Dukkan wata falala da dukkan wata rahama da dukkan wata ni'ima, to tana bayan samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinmu, wanda har Allah yake jaddadawa, "Laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum." Haƙiƙa Allah ya yi babbar baiwa ga muminai da ya aiko masu da babban manzo zuwa gare su, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu ikon godiya da wannan babban falala mai girma. Allah kuma ya ba mu ikon kwaikwayon ɗabi'un da yake koyarwa, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا الله غفور رحيم.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. A dukkan abubuwan da Allah ya halatta wanda za a yanka na dabbobi, a yi shagulgulan duk da Allah ya hore a yi ɗin, har Juma'a ma tana daga cikin idodi na sati-sati wanda Allah ya sanya a faranta wa juna, a yi sadar da zumunta, a yi ayyukan alkhairi, musamman yawaita yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah ya ce iyakar abin da na haramta, inna ma harrama alaikum almaitata, lallai iya abin da aka haramta maku ku ci shine matacce, ma'ana mushe, dabbar da ta mutu dan kanta ba tare da an yanka ta ba. Inna ma harrama alaikum maitata waddama, kuma Allah ya haramta shan jini wanda yake kwarara daga jinin yanka ne ko abin da ya kama da haka, wanda yake jini daidai kai tsaye zalla, to Allah ya haramta cin shi. Wa lahamal khinziri, haka nan ma naman alade, ma'ana dukkan abin da ya ƙunshi cikin alade to haramun ne, Allah ya haramta a yi amfani da shi a wajen musulmi. Wa ma uhilla bihi li ghairillah, da dabbar da aka yanka ta ba da sunan Allah ba. Idan wanda ba musulmi ba yayi yanka, ba bismillah zai yi ba ko? Saboda haka ba a yanka dabban nan da sunan Allah ba. Ko kuma Allah ya tsare mu, musulmin ne ya wani mummunan yanka a kai tsaye da wata niyya daban ba dan Allah ba, to shi ma wannan abin Allah ya haramta shi. Wa ma uhilla bihi li ghairillah wa man dirra ghaira bagin, amma wanda ya shiga cikin matsatsi da buƙata ba tare da ƙetare iyaka ba, ba tare da zalunci ba, gairi bagin wala adin, ba da zalunci ba kuma ba da ƙetare iyaka ba, fala ithma alai, to wannan babu laifi a gare shi. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah subhanahu wataala mai gafara ne mai jin kai. Ma'ana inda aka ce wanda ya shiga cikin tsanani, misali mutum ne yana tafiya a cikin daji, sai ya zama na bai da abin da zai ci, ba 'ya'yan itatuwa, ba ganye, ba inda zai samu wani abinci ta kowane ɓangare, sai ya haɗu da mataccen dabba, imma dai ko tinkiya ko rago ko makamancin wannan, ta riga ta mutu, mushe ne, ba tare da ya zama ya ruɓe ba, za a iya iba a ci. To nan ya halatta ya yanki naman, ya gyara, ya gasa, ya ci don kada yunwa ta kashe shi. Amma daga zaran ya matsa inda zai samu abinci, to wannan abin ya zamo haramun kamar yadda yake. An halatta mashi ne saboda laluri na yunwa, don kada yunwa ta kashe shi. Kamar ɗurra gaira bagin, yayi ne kuma ba da zalunci ba, ba kuma da ƙetare iyaka ba, saboda wannan matsatsi da ya shiga na halin yunwa shi ya sanya har ya kai shi ya ci wannan dabba. Sannan wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa uhilla lanal maitatani wad damani, ya ce a cikin mushe, abubuwan da suka mutu ba a yanka su ba, to Allah ya halatta mana abubuwa guda biyu, as-samaku wal jaradu, shine kifi da kuma fara. Kifi ana cin kifi ba tare da an yanka shi ba ko? Haka kuma ita ma fara in za a ci ta ba tare da sai an yanka ta ba ake ci. To saboda haka halaliya ne a musulunci a ci kifi, a ci fara. Sannan kuma ya ce wadda mani, jinanan guda biyu su ne hanta da saifa. Idan aka yanka dabba aka ɗauko antarta da kuma saifarta, to ba za ka taɓa raba su da jini ba, saboda komin aka saka su a cikin, aka hiddo su aka yayyanka su, to za ka ga jini dai yana tsatsowa daga ciki. To wannan jinin ba shi ba, jini mai kwarara in an yanka dabba ko an yanka wani abin yankawa, wannan jinin shi ake nufi da haramun ne a ci shi. Domin kowane naman dabba idan za ka buɗa tsakiyar shi, to lallai za ka ga akwai jini ciki, saboda da abu mai rai kamar dabba, manyan dabbobin nan, to lallai ba su rayuwa sai da wannan jini da yake gudana a jikinsu. To shine aka ce ga iya abin da aka halatta daga cikinsu. Inna ma harrama alaikum maitata waddamu wa lahmal khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bi.
Wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka halatta shi, ma'ana yankan da aka yi ba domin Allah ba. A misali, wanda ba musulmi ba ya je ya yanka, kamar wanda suke Kirsimati, duk da a wata aya ta Suratul Ma'ida an halatta cewa za a iya cin abincin ahalil kitabi. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Sai dai akwai wani saɓani daga cikin bayin Allah wanda suka nuna cewa lallai sai dai in musulmi ne ya yanka daga cikin yankan ahalil kitabin. To shine abubuwan da Allah ya haramta, da jini, da abin da yake an yanka shi ba domin Allah ba, ko kuma alhanzir, shine alade. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Dukkan abin da ka ji Allah ya haramta, to lallai in aka yi amfani da shi akwai cutarwar da za a samu a ciki. Kiyaye dokokin Allah shine zaman lafiyar mu baki ɗaya. Allah ya ba mu ikon kiyayewa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله ولا يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب. Allah subhanahu wata'ala ya ce duk wanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na daga littafi, ma'ana tun daga Yahudi da Nasara da suke ɓoye siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma bisharorin aikensa, da kuma har ya zuwa mu da Allah ya saukar mana da Alƙur'ani, Allah ya bayyana gaskiya a ciki, ya bayyana abin da yake ɓata, ya bayyana abin da yake haram, ya bayyana abin da yake halal. Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma idturartum ilai. Allah ya rarrabe, ya yi bayani dalla-dalla dukkan abin da yake haram da abin da yake halal da kuma abin da laluri zai iya kawo shi a yi amfani da shi. To duk wanda ya ɓoye gaskiya bayan ya santa kuma yana da ikon ya bayyana ta a inda zai bayyana ta, shine Allah yake magana a kansu. Innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila. Suke sayan, su sayar da wannan gaskiya, su sawo ƙarya don su samu kuɗi 'yan kaɗan. Ma'ana mutum ya san abin da ake ba daidai ba ne ba, saboda samun kuɗi da yake yi, ko kuma saboda wani girma da za a bashi, ko saboda wata alfarma da yake ganin yana da ita a wurin, in ya faɗi gaskiya za a sauke shi. To kaga dukkan abin da zai samu dai kaɗan ne a rayuwar duniya, ba zai taɓa dawwama da shi ba, ko shi dai ya sauka ya mutu ya bar wurin, ko kuma abin dole wata rana dai sai Allah ya ƙwace daga hannunsa. Wa yashtaruna bihi thamanan qalilan ulaika ma yakuluna fi butunihim illa an-nar. To su wa'innan mutane abin da suke ci na sayar da gaskiya su sawo ƙarya, to abin da suke ci ma cikin su ne suna cin wuta, saboda wannan ƙarya da suka juya maimakon gaskiya. To dukkan abin da suka samu ta sanadiyar wannan juyar da gaskiya zuwa ƙarya, to abin da duk suka ci shi sun ci ma cikkunan su wuta ne ta Allah. Allah ya tsare mu. Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamati, ranan alkiyama kuma Allah ba zai masu daddaɗan magana ba, domin bayin Allah na ƙwarai a ranar alkiyama Allah yana musu gaisuwa, a salamun qaulan min rabbir rahim. Allah yana ma bayin Allah gaisuwa ta aminci. Sannan kuma Allah yana kiransu, ya ibadi la khawfun alaikum al-yawma wala antum tahzanun. Allah yana gaya wa bayinsa a ranar alkiyama, yau ba ku da tsoro, ba ku da baƙin ciki. Amma su waɗanda suka yi irin wannan aikin a duniya, Kuma ba su tuba ba har suka koma zuwa gurin Allah, to babu wata daddaɗan magana tsakaninsu da Allah sai tsawa, sai hantara. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, yau ku tabi qalak sa'u fiha wala tukallimun. Irin wa'innan munanan maganganu marasa daɗi suna da tsananin azaba a ce an faɗi wa mutum su daga wurin Allah a ranar alkiyama, a ranar da mutum yake so Allah ya dube shi da rahama. To dukan wanda suke juyar da gaskiya a suna maida ta a ƙarya, ko kuma su juyar da ƙarya su maida ta ita ce gaskiya, to wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya faɗi sakamakon su. Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamati, Allah ba zai masu magana mai daɗi ba ranar alkiyama. Wala yuzakkihim, kuma Allah ba zai tsarkake su daga azaba ba ranar alkiyama. Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamati wala yuzakkihim walahum azabun alim. Lallai suna da wata azaba mai raɗaɗi. Allah ya tsare mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة وما أصبرهم على النار. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa'innan mutanen abinda suka yi na juyar da gaskiya zuwa ƙarya, ko kuma ɓoye gaskiya a bayyanar da ƙarya, ko ɓoye shiriya a bayyanar da ɓata, to ula'ika alladhina sharaw dalalata bil hudi wal azaba bil maghfira, su ne wa'inda suka juyar da ciniki, suka sayi ɓata suka aje shiriya, suka sai da gafara suka sau azaba, wal azaba bil maghfira fama asbarahum ala nar. Allah baya mamaki, amma yana tambaya wai ta yaya za su iya yin haƙurin ƙonuwa a cikin wuta? Ba za su iya ba. Allah ya tsare mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin 'yan wuta idan an saka su cikin wuta za su yi ta kururuwa, su yi ta kururuwa, su yi tunanin ko wannan ƙaran za ta sanya Allah ya waiwayo ya tausaya musu. Sai kuma su yi shiru, sai ƙilan an ji sun yi shiru an zo a tausaya musu, amma duka za a gaya masu islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum, ku ƙonu a cikin wutan nan, ko dai ku yi haƙuri ko ma kada ku yi haƙuri, duk ɗaya ne gare ku. Saboda haka irin wa'innan maganganu suna da tsananin zafi a wajen wa'inda aka saka su cikin wuta. Babu wanda yake iya haƙure ma wutar duniya ma balle ta lahira. To muna fata Allah ya tsare mu daga shiga wuta, Allah ya tsare mu da ita a nan duniya da kuma lahira don albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa halittar jikin da ya yi mamu a duniyan nan, Allah ya sa ba don ƙona wuta aka yi mu ba, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu domin rahama Allah ne zai shigar da mu, ba don aikin mu ba, domin falalarsa da rahamarsa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد. Allah subhanahu wata'ala da bayani da kuma warware komai cewa wannan azabar da aka yi musu ba don babu dalili ba, akwai dalilin da Allah ya sanya ya musu wannan azaba. Zalika bi anna Allah nazzala kitaba bil haqq. Abin da ya sanya Allah ya saukar da littafi da gaskiya wanda yake faɗin gaskiyar, amma su sai suka ɓoye gaskiyar ko kuma suka baddala gaskiyar da abin da yake ba gaskiya ba. Zalika bi anna Allah nazzala kitaba bil haqq wa innal ladzina ikhtalafu fil kitabi, dukkan wanda suka yi saɓani da abin da Allah ya kawo a cikin littafin nan, ma'ana Alƙur'ani mai girma, dukkan abin da Allah ya halatta an yi bayani, abin da Allah ya haramta ma an bayyana. To in mutum ya saba ga halal ya kauce mata ya haye maharam, Ga shiriya ya kauce mata, ya haye maɓata, to lallai Allah ya ce lafi shiqaqin ba'id, yana cikin rarrabuwa da hanya ta shiriya, ya rabu da ita rabuwa mai nisa. Allah ya tsare mu. A Hausa ma za ka ji idan mutum ya nitse cikin sabon Allah, za a ce kawai ai wane ya yi nisa, bai jin kira. Ma'ana ya shiga cikin wanda ake ce makallabar rana ala qulubihim ma kanu yaksibu, saboda saban da suke yi zukatansu sun yi tsatsa, har ba sa iya jin ma in an gaya masa Allah ya ce, Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ba za su ɗauka ba, saboda zukatan nasu sun lulluɓe, ba su iya gane gaskiya. Allah ya tsare mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka karanta daidai, Allah ya amfanar da mu baki ɗaya. A inda muka yi kurakurai kuma, Allah ka yafe mu, Allah ka mu rahama, Allah ka ba mu ilimi mai albarka, mai amfani duniya da lahira. Allah ya tsare mu daga ilimin da ba shi da amfani duniya da lahira. Allah ka saka wa iyayenmu da malamanmu da shehunanmu da alkhairi. Allah ya saka wa mazajenmu da alkhairi. Allah ka tabbatar da mu akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa musulmi da suke cikin tsanani a duk inda suke, Allah ya masu magani, Allah ya mamu magani baki ɗaya. Allah ka kawo mamu sauƙi da rangwame. Marasa lafiya da na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma Allah ya sa mu gode wa Allah da lafiyar da ya ba mu. Inda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. Allah mu kuma ya sa mu cika da kyau da imani idan lokacin mu yayi. Allah ya sa muna cikin bayinsa ‘yantattu a cikin wannan lokacin. Allah ka datar da mu zuwa ga rahamarka don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka biya mu dukkan buƙatunmu na alkhairi duniya da lahira. Allah ka biya mu dukkan buƙatunmu na alkhairi duniya da lahira. Allah ka biya mu dukkan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muke musu addu'a buƙatunsu na alkhairi duniya da lahira dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.